Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana hasashen nasarar Bola Ahmed Tinubu bayan haɗuwar da Kwankwaso a Villa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan jam'iyyar PDP Reno Omokri ya janyo cece kuce bayan ya wallafa hoton Rabi'u Musa Kwankwaso yana hasashen cewa Bola Ahmed Tinubu zai sake lashe zaɓe a 2027. Hoton ya haifar da martani daga jama'a saboda kalaman Omokri da suka yi kama da suka wasu fitattun 'yan adawa da ke fatan ganin bayan gwamnatin APC. Reno Omokri ya bayyana hakan ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya yi wa wani ɗan adawa raddi ba tare da ambaton suna ba. A ƙarƙashin hoton Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Tinubu da ya wallafa, yana fatan samun nasara ga shugaban ƙasar a 2027. Reno ya ce kuma wani ƙaramin mutum a siyasa mai ƙaramin jiki yana alfahari da cewa zai kifar da shugaba Tinubu a 2027, ko da yake bai ambaci suna kai tsaye ba. Amma sun ce kalamansa sun nuna ne ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, wadda a baya ya sha albashin kawar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a 2027. A wani taro da a gudanar a Katsina, El Rufa'i ya ce haɗakar jam'iyyun adawa za su sauya gwamnatin Tinubu a 2027. Daily Trust ta wallafa cewa El Rufa'i ya ce ministan sadarwa Bosun Tijjani zai ci gaba da riƙe makaminsa a gwamnati da za su kafa, yayin da Tinubu zai bar kujerarsa. Ya jaddada cewa akwai buƙatar sauya tsarin mulkin Najeriya, kuma jam'iyyun adawa na haɗa kai domin cimma wannan buri. Wani mai suna Indako Dangi ya yi magana da ke nuna shakkun Kwankwaso zai iya jawo wa Tinubu nasara. Ya ce a matsayin sa ɗan takarar shugaban ƙasa, mutum da ya ci jiha ɗaya kacal, hakan yasa ake kiransa shugaban ƙasar a Kano. Wasu kuma suna cewa idan Atiku da Obi suka haɗa kai, to Tinubu zai dawo Lagos. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.